Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Masu kallon, barkamu da daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malam, kafin je hutun rabin lokaci akwai tambayoyi da suka zo. Tambayan Malam Suleiman daga Plateau yake magana akan mun ansa tambayar shi ta farko wanda aka ba da amana. Ya ce abin nan wanda ba musulmi ba guda biyu, ɗaya yana kyautata wa mutane, ɗaya kuma fajiri ne, yana manya-manyan laifuka. Ya ce shin idan sun koma ga Allah wutansu ɗaya ne ko kuma ɗaya yana da sassauci? Ko kuma tun da an ce kafirai khalidina fiha, to dai kawai su.
Yanda aljanna yake da mataki na aiki, haka wuta yake da mataki na aiki.
Na'am.
Eh, jahannam ina da kofofi, yana da mataki.
Darakat, na'am.
To ba gan cewa an ce kafan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wuta bai zai ci gangan jikinsa ba, amma zai taba tafin kafansa ne.
Na'am.
A masa soki kenan.
Na'am.
Amma zai tafasa masa ƙwaƙwalwa. Saboda haka kowane mai laifi gurgudu abin da Allah zai masa. Isa Allah ce inna ma tujzauna.
Na'am.
Ka ji kalmar ma kuntum ta'malun.
Ma kuntum. Na'am. Na'am.
Ana saka maku ne gurgudu abin da kuka aikata.
Allah. Na'am, to Allah saka alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
A wani lafiya.
Lahiya lau, wane ne akan layi?
Ina magana da Umar.
Na'am.
Yawa, na wuni lafiya.
Lahiya lau, ma rage sautin talabijin ɗinka ka dinga jin mu ta waya.
Kana magana da Umar.
Malam Umar, me tambayan ka?
Malam, tambaya na shi ne a irin yau. To tambaya ta shi ne yau akwai
Akwai mai ne, Malam Umar?
Hello? Nace tambaya ta shi ne akan yau akwai rana wai maulidi da wani abokina ke ɗauro sabulu. Hello?
Na'am, ci gaba.
Hello?
Malam Umar, muna jin ka. Malam Umar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Umar. Kaga Malam Umar baya jin mu ko kuma inda yake ba network. Malama Amina take neman a taimaka mata, ya za ta yi? Tana da fama da waswasi a cikin sallah. Ta iyakacin ƙoƙarinta amma har yanzu abu ya ci tura. Wani shawara za a bata malam?
Wanda sun fi ta ma suna samun waswasi.
Na'am.
Ba wanda baya waswasi a cikin sallah, amma ta mai da hankalinta. Ta duba me ya sababin waswasi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ne ya fito cikin sallah, shine atkan nas. Riga ka bashi Abu Jaham. Ya bashi wani riga mai kyau. Sahabinsa suna Abu Jaham.
Na'am.
Ba Abu Jahili ba.
Ba Abu Jahal ba, na'am.
To riga yana da ado.
Na'am.
Ina gama ya ce ungo a ji a bashi canja mu. Alhatini wannan rigan ya ɗauki hankali na cikin sallah.
An salat. Na'am.
Lallai kina da wani tunani, kina da wani damuwa.
Na'am.
Za ki shiga sallah ki neman sirri wurin Allah.
Na'am.
Addu'o'in da ake yi ake shiga sallah mai da hankali akai. Amma ki yi sallah barkatai kullum na yi uku na yi wannan sallah ba abun wasa ba ne. Ba ki nemi sirri wurin Allah da addu'a.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka alkhairi. Malam, tambayar ta biyu ta ce akwai wata baiwa Allah tana da aure amma kamar tana bibiyan maza. So kuma ita tana tare da wannan baiwa Allah. Shin wannan zama da take da wannan baiwa Allah akwai matsala, kuma ya ya kamata ta yi?
Eh, masala in dai ba za ta iya mata nasiha ba, ba za ta iya canja ba za ta sa ta yi tuba, to ta rabu da ita.
Da kyau.
In ba haka ba za ta zo ta jawo ta. Ɗaya biyu ne.
Na'am.
In ma ita ta shirya da ita ko kuwa ita ta jawo ta ta yi abin fiye da wannan.
Ko ta ja ta. Subhanallah, subhanallah.
Eh wallahi.
Na'am. Dole ta rabu da ita kenan.
Saboda mata yanzu na 'yan arewa na ban san ko ina ba. Kawayensu sun fi annabi Muhammadu a gunsu sallallahu alaihi wasallam mafi yawa.
La hawla wala quwwata illa billah.
In duk kawayen ta gaya mata shawara, to wannan shawara ya fi suratu Bakara da Ali Imran a gunta. Wata da muke sulhu abin da ta gaya mu. Tana ƙarƙashin aure fa. Ta je waje 'yar abin nan kawanta ta ba shawara. Shi ta nuna cewa akwai wani da zai ringa mata zina, ta ringa biya ta. Babban mutum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun da mijin wancan bashi da kuɗi, ita kuma tana son kuɗi.
Eh. Na'am.
Kawanta maimako ta je ta ji tsoron Allah, Ga abin da ya sata. Haka suke. Ta ziga kawayen su bar aure don hasara wani kuma na kyashi.
Subhanallah.
Saboda haka duk yadda mutum zai yi, ya ji tsoron Allah.
Na'am.
Na.
To Allah saka alkhairi. Malam Husaini Abubakar daga jihar Kaduna. A gurin ansa wata waya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam warahmatullah. Wace ce akan layi? Lafiya lau?
Zainab ce daga jihar Yobe.
Malama Zainab, mai tambayan ki?
Malam, tambaya na, ina miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga malam.
To malam yana amsa.
Yawa malam, tambaya na shine mutum ne ya gama ya yi alƙawarin in Allah ya ba shi haihuwa zuba ruwa a ƙasa ya sha saboda murna ko jin daɗi.
Na'am.
To malam, kuma sai daga baya da na tambayi wata, sai ta ce min ai ba alƙawari ne na wani ibada ko wani abin da ya shafi addini ba.
Na'am.
Don haka ko mutum bai ba ba laifi. To ni hankali na bai kwanta da hakan ba. Shin rashin yin in ya zama rashin cika alƙawari?
To za ki ji bayani insha Allah.
Ko ya zama wajibi sai mutum ya yi wannan alƙawarin da ya
Za
Dan malam ya bani amsa.
ki ji bayani. Akwai tambayan?
A'a malam, babu. Allah ya mai da malam gida lafiya.
To amin, amin ya Allah.
Amin.
Malam Hussein daga jihar Kaduna yake maganar cewa a ma'aikatan su akwai wanda ba musulmi ba, ana ba da wani basuka da ake bayarwa. Sukan amfana da wannan basukan su je ƙaro karatu, kuma suka ƙaro karatu za a ƙara sai su samu ƙarin matsayi da sauransu a rayuwa. Sai ke maganar cewa malam, to su ma za su yi zuwa su karɓi wannan bashin su je su ƙara karatu.
Na yi ba dalili ba.
Na'am.
Duk wanda za su yi karatu ba hanyar bashin suke yi ba, zuciya ce. Da abin da Allah ce haram ba za a saya mai da shi halal ba.
Saboda sun yi.
Eh, su yi karatun su zama profesoshi. Da ku da ba ku yi ba albarkacin ku ba ɗaya ba ne.
Allahu
Ka guji abin da Allah ce kara yi riba fa. Allah ya wasu face yaki ne da kake suka yi da shi.
La ilaha illallah. Hasbunallah.
Mutane ba sa gane riba fa, Allah ba ya san riba. Saboda cutar da al'umma da rushe al'umma ce. Baranta yanzu ga Jaiz yadda ake farfado da abubuwan da za a gano a samu hanya na guji wannan abu.
Na'am. Na'am.
Saboda kara damu. Don abin da Allah baya so kara yi shi.
To Allah saka alkhairi.
Da ke daruran da za a ce za a yi wannan.
Ki na'am, to Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka zuwa Africa TV.
Na magana da Ummu Ammar daga Jos.
Allahu Allahu akbar. Malama, an yi lafiya?
Ina wuni ku, ina gajiya?
Ya gajiya, ya ibada hajiya?
Muna yi wa malam barka da zuwa. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin, amin.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Amin aji, amin, amin, amin.
Hajiya, akwai tambaya?
Alhamdulillah. To tambaya ce nake da ita guda biyu.
Alhamdulillah. To.
Kamar tambaya ta farko, kamar azkar da ake yi na safiya da maraice.
Na'am, bismillah. Na'am. Na'am.
Na yamma, waɗansu suna cewa bayan sallar la'asar ya kamata a yi.
Na'am.
Waɗansu kuma ana cewa sai bayan an yi sallar magariba mutum zai iya yi.
Na'am.
To ban san wanne ne daidai ba.
Na'am, za ki ji bayani insha Allah.
Sannan kuma idan mutum ne ana bin shi, mutum ne ya sai fili haka, ya sai filin kamar ₦50,000.
Na'am. Na'am.
To kuma ya sai filin 50,000, to ya daɗe kusan shekara bai ba da cikon, ya ba da 45,000 bai ba da cikon 5,000 ba.
Na'am.
To ya ɗan daɗe ya kai kusan shekara 20 ko 25.
Na'am.
To yanzu shi mai filin ya manta ana bin shi, wanda ya sai filin ya manta ana bin shi wannan cikon 5,000. To yanzu shi ne ya tuna ya ga ana bin shi 5,000, to zai ba da cikon 5,000 ɗin. Wannan 5,000 ɗin tunda ta shekara 5,000 ɗin a wancan karan da kuɗi da yawa.
Na'am.
Yanzu kuma kuɗin ya abun nan ya ragu. To shi ne yake tambayar cewa 5,000 ɗin zai bayar ko kuma za a ƙayyade a kintata 5,000 ɗin a can a yanzu nawa take.
Na'am. Na'am.
To shi ne tambaya ta ta biyu.
To hajiya, za ki ji bayani insha Allah.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya kai shi gida lafiya, ya mai da ahalin gida lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana.
To za su ji. Amin ya Allah.
Allah ya tsare mana imani da mutuncin su duk inda suke. Allah ya
Amin.
Amin da mu baki ɗaya da
saka da alkhairi.
Amin.
aji Allah maki Allah
Amin ya Allah.
Barakallahu fikum.
Allah saka alkhairi.
wannan addu'a Allah maki kai ma aji Allah maki irin ku Allah maki ya Allah ya sa mu cika iman da ku baki ɗaya.
Amin. Amin. Amin ya Allah. Na'am, malama zai.
A ba masu WhatsApp a haƙƙi.
Eh, ta shikenan mala.
Eh, saboda su ma suna da haƙƙi, suna ta turo maku.
Ta shi kenan malam. Wannan malam ke ce, assalamu alaikum malam, da Allah a tsawon wani lokaci ake kaiwa ana yin ƙasaru? Da fatan za an samu.
Tsawon kamar me?
Lokacin da mutum zai yana yin ƙasaru idan ya tafiya.
Inda yana cikin tafiya ne, kullum a cikin tafiya yake.
Eh.
Ko shekara 100 ne ta ƙasar.
Na idan ya je kwano zai garin da ya je.
Eh, a'a, zancen zama daban. In dai kullum a cikin tafiya yake.
Na'am.
Amma mutum ya je wurin da zai wuce a kwana 4 zai zauna wani wurin.
Na'am.
Ya cika sallansa. Shine rajin kauli duk sabanin malama.
Idan ya je
Da ya je kuma Lagos. Bai yanke rana zuwa ba. Shi kwana 4 ya wuce masa, bai san ranar zuwa ba, ya zo ne. To sunansa mukim.
Bai san ranar dawowa ba.
Eh, bai san ranar dawowa ba. To sunansa mukim. Ya fito cikin masu tafiya.
To in ya san ranar dawowa ba.
Ya san ranar dawowa kamar sati ɗaya ko sati 2. Duk da haka kwana 4 ya wuce fara cikawa, don san ya wuce kwana 4 ba a kiransa mai tafiya, ana kiransa mukim.
Mukim.
Bako.
Na'am. Ba matafi ba. To Allah saka alkhairi. Malama Zainab daga Yobe take maganan cewa ta yi bakance can Allah ya zurta ta da haihuwa, za ta zuba ruwa ƙasa ta sha. Sai kuma na ga ta ga ƙasan yayi datti ne sai ta janye. To wata take ce mata ba dole sai ta yi ba, amma ita abin har yanzu yana mata ƙaiƙayi a zuciya. Shin sai za ta yi hakan ko za ta bari?
Ta fito cikin wannan harkar zuba ruwa kasa sha maguzanci ne.
Na'am.
Ba shi da wannan amfani a cika jini.
Na'am.
Ya kazanta ne.
Gaskiya ne.
A zuba ruwa kasa irin nan maguzanci na bari ta dan yi sadaka maimako wannan.
Na'am. Na'am. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
To alhamdulillah.
Wane ne akan layi?
Sunana Abdulsalam Zubairu daga Minna, jihar Niger.
Malam Abdulsalam, ya tambayan ka?
To ina da tambaya guda biyu malam.
Na'am.
Guda ɗaya na san bai da ba lokaci sosai ba malam, ko a short short ne zai mun. Guda ɗaya kuma mutum ne yake ya zo ya samu ana sallar isha, shi kuma magariba zai yi, ya halatta ya bi wai sai ya zauna, sai in an yi sallama sai ya sallama sallar shi, saboda shi ukun ya samu kuma ya san ishan ake yi. Amma kuma sai ya bi ya samu raka'a uku sai ya zauna.
Na'am. Na'am.
Liman ya kawo ishan na ƙarshe.
Na'am.
Sannan sai aka yi sallar. Ya halatta wannan?
Na'am.
Wa na biyu, tambaya ta biyu ko malam ita ce, mutum da ya rasu ya bar yara guda uku da matarsa da mamansa. Shi yake so in short, na san rabon gado yana da dogon wuri ne, amma short ɗin ina son malam ya dan mun bayani ya kamata waɗannan in aka yi rabon nan su samu.
Na'am. To shikenan. Yara uku da mata da mahaifiya?
Ya rasu ya bar mata ɗaya shi da kuma yara guda uku.
Na'am. Duka maza ne yaran?
Ya, akwai mace ɗaya, maza biyu.
Na'am.
Eh.
To sha.
Bai bar yaye ba?
Malam man bayani. Allah ya saka da alheri, Allah ya kara wa malam imani, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya.
Akwai mahaifiya. Na'am. To mun
Sunana Abdulsalam daga nan ne jihar Niger.
to insha Allah zaka ji bayani biiznillah. Na'am, tambayan Ummu Ammar malam take magana akan azkar sabah wal masa, musamman na yamma, waɗansu kan ce tun daga bayan la'asar za a iya yi, waɗansu kan ce kuma sai bayan sallar magariba. Wanne ne fi inganci malam?
A duka su daidai ne.
Na'am.
Duk sunan su yamma.
Duk wanda aka yi ne.
In za ka yi bayan la'asar shi a yi shi ne mafi jumhur masu ke yi.
Na'am.
Amma ba samu dama yi bayan magrib da isha shi a yi azkarinka, ba laifi ba ne.
Na'am, to insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Yawwa.
Wane ne akan layi?
Malam ya gida ba ma da jama'a.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin ya Allah.
Alhamdulillah. Malam dala tambaya ta, a mutum ne yake da injina irin na sussuka.
Injina na mene?
Irin na sussukan haka.
Na mene?
Sussuka.
Afwan malam, bana ji ka. Injina na mene?
Wanda ake tasa hatsi da shi. Injina irin wanda ake tashi hatsi da shi malam.
Na'am, bismillah.
Wanda ake sussuka da shi.
Aha. Dan daga muryanka da Allah. Muryanka na dan ƙasa.
To malam, inji irin wanda ake tashi hatsi da shi malam.
Na'am, yawwa na ji ka.
Wanda ake shafan hatsi da shi.
Na'am.
Malam, kamar guda 10 haka, yaya zai iya yi zakka malam a wannan injinan da yake tasa hatsi da shi?
Maganar zakka, to shike.
Malam shi ne fatawa.
Insha Allah.
Eh, maganar zakka ne, ya zai yi zakka.
To shikenan. To zaka ji bayani insha Allah ta'ala. Na'am, tambayar malam, tambayar Ummu Ammar biyu take cewa
Yawa malam.
To na gode malam, na gode.
Ok, insha Allah. Mun gode. Ya ce mutum ne ya siya fili akan naira kamar 50,000, so sai ba da 45,000, saura 5,000 kenan. So an ɗauki tsawon lokaci kusan shekara 20 zuwa 25 bai cika wannan 5,000 ɗin ba saboda ya manta, kila masu filin masu manta. To sai tana cewa fa wannan kuɗin bai cika wannan 5,000 ɗin ba. Yanzu kuma malam shekara 25 kuɗi ya canja, darajar shi ya faɗi kuma sauransu.
Kwarai kuwa.
Shin zai ɗauko 5,000 ɗin nan ne ya ƙirga ya bayar, ko kuma za a kimanta kuɗin 5,000 ɗin ne a da ya ba da ƙimar shi?
Shi ba bashi na cin bashi na kuɗi da kuɗi ne.
Na'am.
Inda ni ne na karɓi 5,000 a gunka. Ko shekarar da zan mayar maka 5,000 zan yi.
Na'am. Ko mun kiman ya daidai na'am.
Eh, ko mun kima ya ne. Amma in dai filin ina nan bai biya ba.
Eh.
Ya ba da rabi, ya ba da kuɗi na akwai saura.
Na'am.
To yayin da zai cika wani kiman filin, a yi kiman, a ji nawa za a sayar da shi filin a yanzu.
Filin. Aha. Eh.
Sha hada, an hada su da 40,000 a fito da biyar na ciki sha biyar shi.
Ban gane malam.
Yanzu ya sai shi 45,000. She yanzu da biyar bai biya ba, sha tambayi filin nawa za a sayar da shi.
Yanzu nawa kamar za a siyar yanzu?
Eh, za a sayar da su. An ce in dai miliyan 4, miliyan 3 ne, sha kasa ma shi a cikin 45, nawa ne za a fito da biyar sha ba mai shi.
Na'am.
Shi na abin da za a yi saboda abu yana nan bai zama mallaka mai shi ba tukun.
Tunda bai cika kuɗi ba.
Eh, bai cika ba, amma bashi kuma daban, akwai bambanci.
Na'am. Kamar za a sake mu'amalan kenan?
Ba mu'amala za a sake ba, bai cika hakkinsa ba ne. Kamar mutum ya sayi gida bai karasa biya ba. Ya bar har shekara 2, shekara, ka gan ciniki ma bai kullu ba. Mai shi zai iya tadda wannan eh.
Ce ya fasa. Na'am.
To amma na karɓi kuɗi hannunka shekara 50, shekara 100, na tashi biyan ka, shi na biya ka wanda na yadda na ci.
Na'am.
Eh.
To Allah ya saka alkhairi.
Shi sa ake in za a yi ciniki, in za a yi bashi, a yi zuwa ajali don kar cutarwa ya shiga ciki.
Na'am. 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 Kuma a rubuta mana. Na'am, tambayan Malam Abdulsalam Malam daga Mina yake magana cewa mutum ne zai samu mutane a sallan isha'i kuma yana so shi bai magariba ba, yana so ya yi sallan magariba. A shin zai shiga tare da su kenan ko kuma ya zai yi misali? Idan suka yi raka'a uku sai ya zauna ya jira sai sun ƙarasa wannan sai ya sallama. Ba zai yi.
Hanabila suna da wani fatoyinsa wanda Usaimin na faɗa amma ba sallama masa ba.
Na'am.
Can ka zo ana sallan isha,
Na'am.
to ka bi liman. In ka kira ka uku, shi ka zauna, shi ka yi sallama, shi ka tashi ka yi niyya isha ka bi raka da ya saura.
Na'am. To.
Kana gane magana?
Na'am.
Dalilin kuwa ya ce ana iya yin sallama kafin yin liman in ya kama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don ana fagen yaki, akan yi sallama
Eh. Na'am.
kafin liman ya sallama. Saboda haka in darura ya kama haka, ina fata kana gane zancen.
Na'am, ina gane wannan.
In ka zo ka tar da liman ina sallar isha, ka yi raka biyu, ka yi raka uku, in ya yi raka uku ka zauna ka yi tahi ka yi salamu alaikum, shi ka tashi ka bi raka ɗayan da ya saura.
Eh.
Na fata an gane da sallar isha.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Shi haka yake abin nan.
Na'am. To yanzu malam me kuma ƙaulin rajih?
Ina kai amma ni rajin kauli a wanda nake ga na malamai,
Na'am.
an bi limam sallar isha ya gama, ka saya ka yi magrib shi a sake maimaita isha da akwai lokaci.
Ya bi liman. Ya bi liman a sallar isha a matsayin nafila kenan.
In kuma baya so wani sallar isha. Eh, daga baya shi maimaita sallah isha, in yayi magrib maimaita sallar isha.
Na'am. Malam, fatawan da suke ce yayi ishan a matsayin ishan shi sai kuma ya zo ya magariba daga baya.
Eh, magriba, eh, tartibin na akwai lokacin zai iya tartibin.
Na'am. Ok, akwai lokaci.
Tartibin wajibi ne.
Na'am. Tunda akwai lokaci isasshe.
Yin magrib akwai lokaci isasshe, inda ba lokacin ba komai.
Na'am. Eh, na'am. Na'am.
Kuma da yana son wannan ya zama ana yi ya je ya yi sallah magrib wani shi ya zo ya shiga ya cika ya yi sallah isha tare da su.
Na'am, to malam kuma kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Barka ka dai malam, an yi da lafiya, ina gajiya.
Lahiya lau, wace ce akan layi?
Lafiya
Maman Fatima ce daga jihar Kebbi.
To,
Mama Fatima, me tambayan ki?
Ba tambaya gare mu, fata.
To sannu.
To Allah saka alkhairi.
Sannu, sannu, sannu.
Sai Allah ya ƙara malam rayuwa mai albarka.
Amin, amin, ya Allah, ya Allah.
Allah ya taimaka, muna jin daɗin shirye-shiryen.
To, muna godiya.
Allah ya maki albarka, Allah ya maki albarka.
Na'am. To Allah saka alkhairi.
Shi tambaya kauli na uku akan wannan magana.
Na'am.
Sai an jima.
To mun gode aji, Allah ya maki albarka, Allah ya ba, Allah ya bar zumunci.
Yawa, to sai saka.
E bi liman sallah isha, ya raka uku shi zauna.
Na'am.
Eh, in liman ya ce shi masa salama.
Na'am.
Shi tashi sallah isha.
Ya bi liman sai raka uku da liman.
E bi liman an zo uku shi zauna.
Eh, liman shi zai tashi ya ƙaro ɗaya. Na'am.
Ya gama shi yi salama da shi sallame shi.
Ya ƙarfin wannan ƙaulin mana?
Eh, ɓangaren ce ijtihadi malamai.
Na'am.
Na fi nusuwa da maganar farko, amma yi wannan akwai duk kowane yana da dalilin da ya dogara.
Ya fuska. Na'am. To Allah saka alkhairi. Ko na kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lahiya lau malam, wani akan layi?
Sunana Usman daga Gombe.
Malam Usman, me tambayan ka?
Yawwa, akwai wani shiri kwanakin baya da na kalla a nan Afirka TV na wani bawan Allah daga Kano yana consultancy.
Na'am.
So na ji ya yi magana akan irin yadda 'yan kasuwa suke yi da yaran gidansu, sharaɗi misali yadda ake sallaman yaran gida.
Na'am.
Ya ce abun bayi da asali a sunna. Kamar misali a ce idan an samu, in an yi kasuwa misali na wata 6 ko shekara ɗaya, aka samu riba misali na 150,000.
Na'am. Na'am.
Sai a ce za a raba ta gida uku, mai gida ya ɗauki 50,000, yaro ya ɗau 50,000, a mayarwa kasuwa 50,000.
Na'am.
So shi ne nake neman ƙarin bayani akan wannan tambaya na farko kenan.
To ban fahimci tambayan ka Malam Usman.
Sai kuma tambaya ta biyu. Assalamu alaikum.
Malam Usman, ban fahimci tambayan ka ba.
Na'am?
Ban fahimci tambayan ka ba.
Ok, baka fahimta ba.
Eh.
Na ce akwai wani bawan Allah da ya ɗan yi wani Afirka TV.
Na'am.
Yana cewa yana ɗan consultancy akan 'yan kasuwa ko kuma da duk sana'ar da mutum yake yana kawowa su masa tsarin abin da ya kamata.
Na'am.
To yana ba da bayani akan yadda 'yan kasuwa ya kamata su ringa ka'ida da yaran su idan za su ɗauke su aiki saboda gudun matsala.
Na'am. Su yi shi a rubuce misali.
To shi ne sai ke cewa yawanci 'yan kasuwa da yaran su tsarin da suke yi suna tsari akan idan an samu riba za a raba ta gida uku.
Eh. Na'am.
Wannan tsarin ma sai ya ce bayi da asali a sunna.
Na'am.
To shi ne nake son ƙarin bayani akan wannan maganar da ya yi. Hakan yana da asali a sunna ko kuma bayi da shi?
To za ka ji bayani insha Allah.
Insha Allah, na gode.
To tambaya ta biyu, akwai tambaya?
Yawwa, tambaya ta biyu kuma ina ɗan motsa jiki hakan nan na ƙwallon ƙafa.
Na'am.
To kwanan nan sai na ɗan yi wani mafarki akan na je filin ball ɗin, na yi ina so a bani ƙwallon in buga, sai ban samu dama aka bani ƙwallon ba.
Na'am.
To sai na koma gefe na samu wata 'yar leda hakan nan tafiya wata na ɗibi ƙasa na zuwa a cikinta.
Na'am.
Ina so in buga ƙwallon.
Na'am.
To na taho zan zo in buga kenan sai aka tare ni hakan nan ana yin magana. To a mafarkin dai wanda ya tare ni gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi na gani a mafarkin.
Na'am.
Ya ce mini in bar ƙwallon nan in je in yi abin da zai amfani ni.
Na'am.
To kwanakin baya na ɗan ji wani yana magana akan mutane suna cewa idan sun yi mafarkin annabi lalle shi suka gani, shi ne suka gani a mafarkin.
Na'am.
To shi ne ke so in ji sahihancin wannan magana. Lallai mutum ya mafarkin annabi da gaske shi ne ko kuma ba shi ba ne ba?
Na'am, za ka ji bayani insha Allah ta'ala.
Na gode sosai, Allah ya
To muna godiya. Malam, cikin tambayoyin da suka zo ta WhatsApp wannan take ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Larabci ta turo tambayan, take ce ma hukul ma alladhi eh take ce ma hukumul ma alladhi yakhruj qabla, me hukuncin ruwan da yake fitowa kafin haihuwa?
Mace ce.
Shin najasa ne malam ko kuma ba najasa ba ne, daga ƙasar Kamaru?
Yayin da nakuda, ruwan nakuda ya zo wannan ma wannan. Ruwan nakuda na wanda yake fitowa ruwa ne.
Na'am.
Ba najasa bai sirka da abin nan jini ba.
In bai haɗa jini ba, na'am.
Eh, ba za a ce najasa ba ne. Amma a wanke sau da kyama da kazanta.
Na'am.
Inda ya sirka da jini ne shine najasa.
Na'am.
Amma ruwan da yake fita da jikin mutum in ba fitsari ko waji ko mazi
Na'am.
ko jini ba, ba za a ce najasa ba ne.
Na'am.
Shi da ya sirka da Jini lokaci zai zama najasa.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malama take ce Allah ƙara malam lafiya da imani. Ta ce da Allah malam, ƙarin bayani nake so game da yin wanka a wajen da ake fitsari.
A yin wanka a wajen da ai ba ana wankan shara a wajen da ake fitsari.
Na'am.
Shi dai mutum ya zama ne na sa takalmi, ba laifi ba ne.
Sa takalmi.
Eh, sa takalmi ya wankan ba.
Na'am.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi mafi yawa yan wankan da ake a ban da ake yi.
Na'am.
Ba laifi ba ne.
Ruwan da ke fantsala fa malam?
Na me?
Ruwa da ke sauka kuma yake fantsala wa mutum a jiki.
Eh, to ban gane ba. Zai ruwan da ya sauka me zai yi? In wani na taba ni ina sake wankewa.
Na'am. So da wani
In wani na tabawa wani kuma yana wanke shi.
Eh, na'am.
Eh, wannan shine daidai.
To Allah Na'am.
Kuma Allah yana ya afu abin da bai ke kawowa ba.
Na'am, na'am, na'am.
Irin wannan cewa la'alla ruwan saman da ya zo ya taba da yasa ya sake dogo taba jikinka.
Na'am.
Duk wannan ta'annuci ne.
Na'am, na'am. To Allah saka alkhairi. Malam, bawan Allah ya tambaya akan cewa yana da abin nan wasu injina da ake cashe hatsi da su kusan guda 10. Ya ce malam ya zai yi zakka akan waɗannan injinoni ɗin?
Ba kiyasin wannan injin a fito da zakka, abin da kuɗin ya tara shi ake fito da zakka.
Abin da injin kuɗin da suka tara.
Yauwa, kamar mota ne.
Na'am.
Ka da bus da yake ɗauka mutane daga nan zuwa abin nan. Ka sai motar kamar miliyan 10, miliyan 30. In baka shi wannan kuɗin da yake jawo maka su ya kai shekara kai nisabi shine zaka fito da zakka.
Malam, ƙarshen shekaran ya zo zai tattara dukiyoyin shi, ba zai sa shi a matsayin abin nan ba, a matsayin dukiya ba?
Eh, wannan shine dukiya, shi ya tar da su.
Ba abin da ya tara ba, shi kanshi injin misali ya mishi kima.
Ai abin da injin yake kawo wanne shi zai fito da zakka.
Na'am.
Amma ba abin da injin zai kiyasi ba. Inda yana ba da haya ne.
Eh, to yawanci malam haya ake yi.
Na mai a fahimci zance fa.
Na'am.
Mutum ka sayi inji kana amfani da shi.
Naka amfaninka.
Kana amfani da shi. Eh, kana abin na me sunansa kana aiki da shi.
Cashe hatsi.
Daidai da mota yake. Mutum da ya sayi mota yana taksi na komai.
Na'am.
To kuɗin da yake gyawa ko gidan haya da yake kuɗin da yake tarawa shi ake fito da zakka. Amma inda ka sayi ne domin ka sayar ko ka sayi gida don ka sayar, don ka sayi mota ka sayar, to shi shekara ya cika shi kai kiyasin kuɗin.
Na'am.
Fahimci yare na?
Na'am.
Wannan abun ka sayi shi kamar dubu wayan na ka ajiye su za ka sayar. Ko ka gina gidaje Abuja ka sayar.
Saboda ka sayar.
Ka sayi motoci ka sayar. To wannan shekara ya cika shi ka yi kiyasin da ka sayar ka hada da kuɗin da yake hannunka ka ba da zakka.
Amma in dai ka ajiye su ne don amfanin kanka ko haya.
Amma ka ajiye su ne don haya, to kuɗin haya abin da ya tara shi za ka yi.
Abin da suka tara. In kuma don amfanin kanka ne shi ma.
Na amfanin kanka kuma gwargwado ne.
Na'am, na'am.
Eh.
To Allah ya saka alkhairi. Ita maman Fatima godiya ta yi da addu'a, Allah saka da alkhairi. Shi kuma Malam Usman daga Gombe yake magana akan cewa malam, wani yayi bayani akan cewa yadda tsarin da ake bi wajen raba tsakanin ubangida da ma'aikata, yaran aikin shi misali idan an yi harka kamar bayan shekara sai a raba kashi uku misali, yaran a ba su kashi ɗaya misali, shi mai gidan ya ɗauki kashi ɗaya, shi kuma business ɗin a bar mishi misali kashi ɗaya. So malam, ya wannan tsarin ya asalin shi?
Mamakin da na ji ya ce an ci ba suna ba.
An ce kuma ba shi da asali, ni ma na ji mamaki.
Wannan a daina wannan mu'amala kasuwa abin da ake so adalci.
Ko na ga ko ba a fahimci Na'am. Gaskiya ne.
Amma ka ci kowane mas'ala wai suna yana ciki, wannan kuskure.
A samu yadda tsakanin mutane da kuma da ayi adalci.
Yau ba in an samu ba zalunci shine abin da yake akwai.
Na'am, na'am.
Ya fi aikin da wannan ya yi. Saboda haka wannan magana ba daidai ba, bai ce ba za a ce suna ba.
Na'am.
Me yaya suka itifaki ba zalunci a ciki wannan daidai ne.
Eh. Na'am, na'am. To Allah saka alkhairi. Malam, wani yake maganan shi Malam Usman ne hawa yau. Bari mu ansa waya. Salamu alaikum warahmatullah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kum salam warahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Barka da ya gida aiki.
Alhamdulillah. Wani ne akan layi?
Sunana Ishaq daga Maiduguri.
Malam Ishaq, mai tambayan ka?
Tambaya na shine akan bin wanda yake wazifa ko kuma irin masu shimfiɗa kyalle a masallaci suna wazifa ne ake kira abun kon Allah.
Na'am. Na'am.
Eh, to ya hukuncin bin su sallah?
To za ka ji bayani insha Allah.
Eh, to sai dai kuma muna kallo, amma kuma ya makale, ya tsaya, ya yi hooking daga channel naku.
A daga wajen ku ne, malam. Malam sa daga wajen ku ne, ku sa kwashe kunna.
Okay to.
Insha Allah. To muna godiya, yawwa. Malam Usman yake maganan cewa ina kan dan motsa jini jiki yana ball. To wata rana sai ya farki yana kamar ya je ball ɗin, sai aka kisa shi, sai ya koma gefe ya ɗauko ledan fiyo ta haka ya ɗan sassa ƙasa a ciki kamar yana so ya buga ɗin. Zai zo ya buga kuma sai wani ya tsaye da shi yake ce mishi a'a, ya je wani abin da zai amfani da shi. Kuma a farki aka nuna mishi cewa wannan wanda ya hana shi ɗin manzo Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yake ce malam, kuma an ce duk wanda ya farki manzo Allah haƙiƙa manzon Allah ya gani. So ya haka?
Ba sake yake ba.
Na'am.
Shi wanda ka gan shi a mafarkin nan, shin suransa ya kan manzo Allah ne?
Na'am.
Shi ka tambayi malamai.
Ya sura manzo Allah yake?
Sura manzo Allah yake da an kawo shi sake kawo siffansa.
Na'am.
Kuma ka gan wani da cijo irin wani da cijo yan Indiya wani na sakuka a ce fari a cewa nabi ne, ba haka ba.
Na'am.
Ya ce shaitan baya masala ne.
Eh.
Saboda suran da manzo Allah yake ne shi ne, to wannan shi ne.
Na'am.
Kuma ina nuna masa cewa ba ta lokacinka abubuwa da ba shi da amfani a bari.
Na'am.
Shi ne daidai.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Malam, shi kuma Malam Ishaq yake magana akan cewa sallah bayan wanda yake yin wazifa ya hukuncin shi?
Eh, ba kafiri ba ne. Wazifa yana yi, manzo Allah ce wanda ya yi bid'a a mayar masa kayansa, bai ce kafiri ba ne.
Na'am. Na'am.
Shi da akidansa ya kasance akwai kafirci a ciki, shi ka bar shi.
Na'am.
Amma yana yi ne zikiri domin ya samu yarda Allah. Abin da ya yi ne ya saba da sunan manzo Allah, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu huwa rad.
Na'am.
Ka gane, amma dai ya kudurta wani abu ne wanda ya saba akida musulunci, to wannan lokacin ba ruwanka da ka bi shi.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malam, an nan cewa lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu dakata insha Allah.
To ba
To Allah saka alkhairi. Allah mai da kai gida lafiya. Masu kallon mu kuma Allah saka muku da alkhairi. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Amma da abokan aiki na suka taya ni gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.